Yadda suke. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya miƙa takardar koke kan shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur, Injiniya Ahmad Faruk, zuwa hukumar ICPC, inda yake neman a kama shi, a bincike shi tare da gurfanar da shi gaban kotu. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
A cikin takardar koken da aka rubuta kuma aka miƙa ta hannun lauyan Dangote, Ogu Onoja mai mukamin San, attajirin ya zargi Injiniya Faruk Ahmad da rayuwa fiye da abin da halastaccen albashinsa ke iya bashi a matsayin jami'in gwamnati. Dangote ya buƙaci ICPC ta binciki zargin cewa Faruk ya kashe fiye da dala miliyan 7 wajen karatun 'ya'yansa huɗu a ƙasar Switzerland, inda ake zargin an biya kuɗaɗen ne gaba ɗaya ba tare da wata sahihiyar hujja ba. A cewar koken, Injiniya Ahmad Faruk ya saɓa wa dokar ɗa'a ta ma'aikatan gwamnati, inda ake zarginsa da cin zarafin muƙaminsa tare da aikata abin da Dangote ya kira babban cin hanci da almundahana ta kuɗaɗen gwamnati da suka kai miliyoyin daloli. Dangote ya lissafa sunayen 'ya'yan Faruk da makarantun Switzerland da suke karatu tare da adadin kuɗaɗen da aka biya wa kowanne domin baiwa ICPC damar tantance sahihancin waɗannan zarge-zarge. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Najeriya ke cewa ta shirya shiga tsakani don sasanta rikicin da ya taso tsakanin mutanen biyu.
Hukumar ICPC a Najeriya ne ta ce ta sanar da karɓar wasiƙar ƙorafin da shugaban rukunin kamfanin Dangote ya shigar a kan Faruk Ahmad. A wata sanarwa, kakakin ICPC John Ode ya ce hukumar ta karɓi ƙorafin Dangote kuma za ta gudanar da bincike a kai. Har ila yau a Najeriya, rahotanni na cewa shugaba Bola Tinubu ya warware ƙarin girma har ninki biyu da ya yi wa dogarin Nuruddin Yusuf biyo bayan caccaka da ya sha. Jaridar Premium Times da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa wata majiya ta shaida mata shugaban ya lashe aman nasa ne sakamakon kwararan hujjoji da aka gabatar masa. Tinubu ya ɗaga Laftana Kanar Yusuf zuwa muƙamin Brigadier Janar, lamarin da ya janyo gunaguni a tsakanin watan sojan ƙasar da ma al'ummar ƙasar. Hukumomi a ƙasar Benin sun garkame akalla mutane 30 bisa zargin su da hannu ga ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasar da aka yi a farkon wannan watan. Kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito hukumomin na cewa an zargi mutanen ne da haɗin baki da sojin da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin na jamhuriyar Benin. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto a kai.
Idan ana iya tunawa, a ranar 7 ga watan Disamban nan ne wasu sojin ƙasar Benin suka bayyana a kafar talabijin ɗin ƙasar, suka kuma yi jawabin ƙwace iko daga hannun shugaban ƙasar Patrice Talon. To sai dai wani agajin gaggawa da sojin Najeriya suka kai wa Talon da kuma wasu ƙwararru daga ƙasar Faransa ya maida wa sojin hannun agogo baya. An dai bada labarin mutuwar mutane da dama sakamakon matakin da sojin suka ɗauka, a yayin da yanzu haka sojin da ya jagoranci yunƙurin kifar da gwamnatin Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya hau kafafunsa. To sai dai kusan mutane 30 ɗin da aka zarga duka sun bayyana a gaban kuliya a ranar Litinin da ta gabata cikin tsauraran matakan tsaro. Ana zargin su da yaudara da kisa da kuma jefa tsarin tsaron ƙasar cikin ruɗani. Amma an ba da labarin sakin talala ga Chabi Yayi, ɗanɗan tsohon shugaban ƙasar Boni Yayi, bayan amsa tambayoyi da yayi bisa zarginsa da hannu ga yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar, bayan kuma zamansa mamba a jam'iyyar adawa da babansa yake jagoranta.
A Burkina Faso, ma'aikatar hukumar agajin jin kai ta da dama ne za su bayyana a kotu bayan da aka zarge su da yin sama da faɗi da kusan sefa biliyan 3 da aka ware don tallafa waɗanda hare-haren ta'addanci ya ɗaiɗaita. Daga cikin waɗanda za su bayyana gaban kuliyar akwai wata tsohuwar minista, Laure Hiyan Zongo, wadda nata lamarin ya janyo cece kuce duba da yadda lauyoyinta da ke wakilta ke ƙoƙarin ganin bata bayyana a kotu ba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban gwamnatin sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya ce a shirye yake aiki da shugaban Amurka Donald Trump wajen warware rikicin ƙasar. Al-Burhan ya bayyana haka ne bayan ziyarar da ya kai Riyadh, inda ya gana da Yarima Muhammad bin Salman, wanda ya gabatar wa Trump da shirin sasanta rikicin Sudan a Washington. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad, masanin siyasar Sudan, ya mana tsokaci a kai.
Tabbas shi shugaba Trump yana da rawar da zai iya takawa, domin kaman su ne polisawan duniya, dukkan abin da yake faruwa a kowace ƙasa a duniya, ko da ba su da masaniya ko hannu kai tsaye, tabbas a gefe suna da ta cewa da kuma ta hannu kai tsaye. Mun fahimta da recent abin da ya faru, ziyartar shi shugaban Saudi Arabia mai jiran gado Muhammad bin Salman da ya America, sun tattauna da shi Trump cewa ga akan abin da yake faruwa, kuma zai yi ƙoƙari ya kawo ƙarshen abin.
Ai wannan magana kamar yana ba wa Saudiya umarni ne cewa ta san yadda za ta yi ta kawo ƙarshen yaƙi da ɓarnatar da dukiya da rayuka da ake a Sudan. Amerika ita ce uwar.